Gaskiya raina ya ɓaci matuƙa da gaske. Ban ji daɗi ba don abin ya matuƙar sosa ni sosai. Na ji ciwon abun sosai a raina gaskiya, wanda a lokacin har kuka ne. Da farko dai ba zan manta ba, ranar 20 ga watan 8 2020, na je wani irin program ɗin da ake na group. So na kasance a cikin kamar ni ne MC a wannan group ɗin. So sun kasance sun zo, ita ma tana cikin wannan group. To sun zo muka haɗu da ita a nan haka dai ina MC tana kallo na, ina kallon ta, ban san ta ba a lokacin. So mun fara haka dai soyayya haka dai, ina ganin ta tana gani na. Muna kare aka tashi ana ta irin hotunan nan, sai na ga ban ganta ba. Sai nake tambayar shi shugaban group, nake cewa na ga wacce ta zauna a can gurin tana ina kaza, sai ke cewa ai sun tafi, ta ba ta jira ba wani lokacin. So a wannan lokacin gaskiya sai na ji wani yanayi a jikina ɗan tafi ina so na ga yarinya ko ta halin kaka ne. Na bincika, na bincika ba samu da wani, sai na sami shi wannan shugaban group ɗin. Sai nake masa magana cewa da Allah na ga wancan wani tare, da Allah ina da take ko ina kasanta Allah, sai ke cewa ai ya san ta, yayyanta ya san da su kuma da kuma ce to da Allah za a da ita, ce to shikenan ba damuwa. So a lokacin sai ya ce zai haɗa da ita kwana ɗaya biyu biyu, shi ma da yake abubuwa sun yawa kawai sai na rabu da shi haka dai, duk da dai cewa ina son abin. So amma kasancewar ba wai a lokacin da ga abu kana son sa lokacin direct za ka dirfafe shi dole sai ka gan shi ba. Maybe wala Allah sai ka ɗan jawo wala Allah kuma a nan gaba zai zo maka. Haka na ɗan manta da abin, sai wata rana na ɗan fita ina cikin aiki kawai sai na ɗan buɗe irin wayata haka ina ɗan danne danne a shafin Facebook, kawai sai na ga an tura min friend request ta WhatsApp, ta Facebook. So kuma a time ɗin gaskiya ni ban iya chatting ma a cikin Facebook ba, kasancewar kawai ni na ɗan abubuwa na ɗan kalla a posting ɗin comments, sai na ga an sa wance wance. So gaskiya ni kuma ban san ta ba, sai na ga an min sallama. Ana min sallama na wannan time ɗin, a'a to waye wannan, ni na san dai ban san mutum ba. Kake a gida lafiya? Alhamdulillah. Na ce masha Allah. Sai dai ban gane suke cewa, ta ce wacce suka zo taron nan namu kaza kaza. Na ce to ikon Allah, kike a gida? Muka gaisa dai haka da ita, sai take cewa baka gane ba kusan cewa eh gaskiya ban gane ki. Sai take cewa ai ni ce wacce muka zo taron nan naku a lokacin nan, mu kuma mun tafi wannan, mun tafi haka dai. Sai nake cewa okay, Allah sarki. Muka gama gaisa sai take tambaya ta a turo mana piece mu gani mana, ban gane ka ba a lokacin picture ɗinka. Sai nake cewa na kika samu? Sai ai a cikin group ɗin nan. Sai na ce mata shi ba damuwa. Dan ni a lokacin gaskiya na yi bincike ne na so in haɗu da ita, ban samu na haɗu da ita ɗin ba har a lokacin. So amma daga lokacin kuma da na ga wannan magana ta har muka ɗan canjin hotuna, ta turo hoton ta haka, na tura mata hotona na Friday, take cewa ai a cikin group ɗin ma ake turawa. So sai abin ya ɗan burge, sai na ji ma gaba ɗaya yanayin aikin ya fita a kaina. Daga ƙarshe sai na haƙura ma da aikin, kawai na ajiye kayan aikin na a gefe. Ni da na fita ƙwadago sai na ga abun ma ya ƙi min daɗi, kawai sai na ajiye kayan aikin. Muka ɗan muna ta sati muna ta sati, na ce mata ai yanzu kin ga aiki nake amma ga number waya na, in na gama ki mun flash na ya to cikin ikon Allah ban ma fara aikin ba, kawai sai ga flashing ɗinta ya shigo wayata. Kawai sai na kira ta a waya. Haka muka ɗan gaggaisa dai, kawai sai tafiya ta yi tafiya. Haka dai muna ta tafiya muna tafiya har ta ce min ai a guri kaza take, a gida kaza take. Duk na san guraren ma da take ambata ɗin. Kawai sai na ce mata to insha Allahu zan je. So a wani lokacin kawai na je wajenta. Mahaifiyarta ta rasu. Kafin mahaifiyarta ta rasu take cewa za ta haɗa ni da a matsayin yayanta tunda mahaifinta shi ma ya rasu.
Magabata dai a fara aure.
Yawwa, a yi Magana san cewa wannan to ana cikin wannan yanayin sai mahaifiyarta ta rasu. Tana rasuwa sai yayan sai ke cewa to yana so ya gani domin mu yi magana. So cikin wahala ba mu haɗu ba har mahaifiyarta ta rasu. Ina ɗan aiki na ina buga buga ta daidai gwargwado, alhamdulillah ana samun abin da ake so. Sai na zo, ina zuwa sai na samu mai gidanmu mahaifina, sai nake ce masa wancan wancan gashi a kaza. Sai ke cewa to Allah ya tabbatar da alkhairi. Na ce amin ya Allah. So kasancewa yarinya kuma gaskiya marainiya ce, ba uwa ba uba, gaskiya na tausaya mata. Ni kuma a zahiri na gaskiya duk abin da kake so dole za ka tausaya masa ko a wani irin yanayi ka gan shi. Alhamdulillah na nema mata admission a Sa'adatu Rimi, ta fara zuwa makaranta. Alhamdulillah duk wani abin da zan ce bana wannan baiwar Allah gaskiya kawai gurin kwana ne da ci da sha.
Bana mata.
Tunda bata zama matarka ba.
Tun ba ta zama matata ba. Kawai na sa a raina za ta zama matata, to kuma dan na kyautata mata ba wani abu ba ne ba.
Amma dai a kula ta soyayya duk ka bata.
Yauwa, ba wani abu ba ne ba dan kayi wannan. Ya zamanto cewa duk wani abu na wahalhalu tun daga kan transport da wani abu, duk wani abu dai da mahaifi yake wa 'ya.
Tunda kai ka sa ta a makaranta sai ka ɗauki nauyinta.
Tun da na sa ta a makaranta. Eh, ina mata wannan, ina mata wannan, kwatsam sai suka fara soyayya da wani a makaranta. Da suka fara soyayya da wani a makarantar, bata nuna min ba, ban gani ba, amma dai yanayin kulawar da muke wa juna sai ta ɗan bambanta haka. Da tana nema na sai ta daina. In na ɗan tambaye ta nace me yasa kwana biyu ba kya, sai ta dinga cewa yanayin makaranta ne, karatu da wani abu. So sai zamanto cewa akwai irin sim ɗin nan da ake haɗawa you and me ɗin wanda za ki ga sai wata-wata mutum yake sa mai kati. Sai ya zamanto cewar idan na saka masa kati, sai in na kira na kira sai in ji a busy, sai in ce me yake faruwa, sai ta ce ai karatu, lecture da wasu abubuwa take yi. So wannan abun gaskiya sai na ɗan fara jin a jikina kamar ko wani take soyayya da shi.
To amma kai misali duk a cikin wannan soyayya naku da daga baya ka ce ka yi magana cewa yayanta zai yi maganar kamar aure ko?
Eh.
To shin duk wannan hidindimun da ake maka kai ba a baka ita ba, ba a yi wata magana mai ƙarfi ba?
Afuwan, na ɗan yi mantuwa a baya gaskiya a lokacin da aka yi wannan magana, saboda akwai lokacin yayansu ne yake cewa akwai wani a cikin familin su ya ganta yana son ta. To kasancewa kada a ƙi bani dama, shi yasa ta ce na fito a yi magana a san halin da ake ciki. Bayan na samu mahaifina mun yi wannan maganar, har an kai kuɗi ma a lokacin, gaskiya an yi invitation ma. An yi engagement ɗin a lokacin. Sannan bayan na zo nema mata makaranta. Bayan
Kenan oh, idan na fahimce ka kenan an yi muku baiko duk sai ka fara tsunduma cikin wannan hidima na sa ta a makaranta.
an yi yau wannan hidima na sa ta a makaranta da wannan abubuwan ba. So haka ina tafiya kawai.
Wato tana kuna cikin soyayyar an muku baiko kuma da ka sa ta a wannan makaranta sai ta zo ta tsinci wani take son sa.
Eh. Eh. Yauwa, suka fara soyayya da shi. So suna wannan soyayyar da shi, abubuwa dai duk sun canza, yanayin da na santa dai ba a yanzu ba haka na santa ba. Sai na ga abubuwan nata kullum ƙara yawa nake, kullum ƙara yawa yake. Haka dai muna tafiya ita. Kawai wata rana ina buɗe wayata ina shafin wannan manhajar nan ta wacce ake magana TikTok kenan. A'a, kawai sai na ga hotonta da wani a ciki. To kuma gaskiya shi gayen da na ganta hotonta da shi a TikTok ɗin.
A cikin shi TikTok ɗin.
So na san shi.
To a ya ka gansu, irin hoto ne wanda bai daidai ba?
Irin hoto ne normal ne masoya dai kai gaskiya, eh, gaskiya hoton ma bai kamata ba.
Ko na soyayya? Tunda kai a matsayinka na an mata baiko.
A zahiri tunda kin ga wanda an mai gwargwado da ni, bai kamata ma a ce wani hawan ta bashi ta ba da ofan ma wani ya kula ta ba.
To da ka ga wannan hoton ya kai ka iya bacci a ranar ko kuma?
Gaskiya raina ya ɓaci matuƙa da gaske. Ban ji daɗi ba dan abun ya matuƙar sosa ni sosai. Na ji ciwon abun sosai a raina gaskiya, wanda a lokacin har kuka na yi. Na ji ciwon abu matuƙa. So ana haka ban nuna mata ba, sai na kira ta a waya nake cewa wance, dan a lokacin da na ga bidiyon ma sai na shiga profile ɗin shi wannan bawan Allah. Ina shiga sai na ga abun ma ba ɗaya ba ne ba biyu. Ina ganin abun ba ɗaya ba biyu ba sai nake cewa subhanallah, sai na ɗauko su ya zamanto min evidence ko da za ta ce min ba haka ba ne ba. Sai na ɗauko su, ina ɗauko su sai na kira ta a waya sai nake cewa wance, na ga kaza kaza kaza, sai take cewa ai ɗan uwansu ne. Da suke ce min ɗan uwansu, nake cewa ɗan uwanku kuma ai bai kamata ya saka ki a wannan abun ba, zai ce ɗan uwanku ne, kuskure ne haka. Sai ta ce bari ta kira shi ya goge. Sai na ce to shikenan, sai ta kira shi ya goge a wannan lokacin. Sai na ɗan ƙara zuwa na bibiya sai na ga ita bas an goge ɗin. A haka dai gaskiya abubuwan sun canza. To ni daman ta ce min ɗan uwansu ne, gaskiya a lokacin daman na riga na san shi. To tun a lokacin kawai sai abun ya ɗan fara fita a raina a wannan lokacin.
Nata kenan soyayyar tata?
Yau gaskiya soyayyar ta a 100% gaskiya 80 ta sauka. Saboda wannan abun da ta yi min, gwanda ta fito ta gaya min gaskiya a wannan lokacin. Tsakani da ita babu ɓoye-ɓoye.
Tunda kai Gaskiya tunda kai ko da aka yi muku baiko ba ku je kun ɗan yi hotunan nan ba.
Yauwa, gaskiya ni ban yi ba.
Gaskiya.
So sai nake ce mata sai na ji soyayyar ta gaskiya a lokacin 100% 80 ta sauka a lokacin. So ina haka sai na ji gaskiya ina sai a hankali dai abun ba zai yiwu ba. To cikin ikon Allah wata rana sai 'yan uwanta suka kira ni suke yin magana cewa wane wane mun ji abin da ya faru, dan Allah ka yi haƙuri, insha Allah za a ja mata kunne. Nake cewa to shikenan, babu damuwa, Allah ya rufa asiri.
Kuna tare?
A yanzu? Gaskiya yanzu ba ma tare, mun rabu.
To me yasa kuka rabu? Iya dai wannan turka-turkar da aka sha na nuku-nuku da ta fara yi ma?
Yauwa, gaskiya iya shi ne, kuma gaskiya kamar yadda na gaya maki duk abin da za ka yi zargi a ciki gaskiya Barinsa shine mafi alkhairi.
To ya kai da kuɗin ku, ka ban masu kuɗin zancen?
A'a, gaskiya ban musu ba.
Ka karɓa?
Ba a ma bani ba yanzu a gabar da ake ciki.
Yanzu duk da na ga kamar zuciyarka ta karaya, kana dab da kamar za ka yi kuka. Idan aka ce maka ta dawo ta tuba ta daina maka irin wannan, ita ce zaɓinka a zuciyarka, shin za ka iya haƙura?
Gaskiya kamar yadda aka ce ba a cizon mumini a rami, in ji Hausawa suka ce, gaskiya ni a yanzu gaskiya babu, ba zan iya dawowa in ce zan yi auren ta ba. Saboda tun farko ta ɓarar da damarta ne. Gaskiya.
To za a iya cewa yanzu ka ci gaba da soyayya ko kuma an haƙura da ita gaba ɗaya?
A gaskiya a yanzu na jingine batun soyayya, gaskiya yanzu sai na ɗan huta saboda gaskiya na ji wuta matuƙa da gaske.
To ai za a ce ma wannan abu ƙanƙani ne kuma ka karaya?
Ai ba a nan take ba.
To muna godiya.
Abun ne da yawa sosai wallahi, sai dai fatan alheri yauwa.
To muna godiya kuma sai mu ce a nan gaba Allah ya yi maka zaɓin alkhairi.
Amin ya hayyu ya qayyum, na gode sosai.